Majalisar jiha babu wani dalili da za ta ce za ta bar Abba Kabir Yusuf wai ya tafi hutu, da ko ina Abba ya tafi, in har kotun koli ta yanke masa hukunci, dole ne sai ya zo ya ansa tambayoyin da gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna zai yi akan kuɗaɗen da aka fitar.
Yau 'yan midiya a jihar Kano sun rasa gaba, sun rasa baya, saboda an saka musu shugabancin da kwata-kwata ma bai san aikinsa ba. Domin wannan kwamishinan yaɗa labaran, muna tabbatarwa da gwamnan jihar Kano, in dai ba cire shi ba, wallahi abubuwan nan ba za su tafi daidai ba saboda rashin tsari.
Duk wani ɗan jam'iyyar NNPP na jihar Kano a ci gaba da addu'a. Allah baya bacci, Allah baya barin zalunci, kuma Allah baya sabon aiki. Allah mun miƙa lamarin mu a gare ka. Mun fito, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsaya takara, al'ummar jihar Kano sun fito sun zaɓe shi.
Dukkanin wani bindin-bindin ɗan fatalwa ba zai hana aljani ya tashi daga bacci ba. Baba Gandu ya ci gaba da bacci, mu muna nan muna yi ma aiki. Wannan yan gwala waje kun tafi, ka sallami yaranka. Wayannan gungun lauyoyi da suka ce za su je su kare ka, gaya musu duk wanda za a Abuja ba kuɗin mota, ba kuɗin tikin jirgi.
Ta leƙo ta koma lauyoyi sal an bincika kowane baturen zaɓe na kowace lokal gamman, ba a ga wannan ƙuri'a 160,000 da 6,000 ina suka makale.
Idan kuka biyo mu sanna hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da garawa. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta tanadi. Sunana Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. Biyo bayan ziyarar da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya kai Tudun Bari da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna domin jajantawa al'ummar yankin game da ibtila'in harin sojin da suka fuskanta, wanda ya sanadiyar mutane da dama da ke tsaka da taron maulidi a ƙarshen makon da ya gabata. Yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta yi alkawarin biyan diya ga iyalan waɗanda wannan ibtila'i ya ritsa da su, sannan kuma za ta gina musu makarantu game da asibiti da ma gidaje domin inganta rayuwarsu. Wani alkawari dai ya fito ne ta bakin gwamnan jihar ta Kaduna Sanata Uba Sani, yayin da mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima ya ziyarci yankin, inda ya ƙara da cewa gwamnatin tarayyar ta kuma alkawaranta ɗaukar nauyin waɗanda ke kwance a gadon asibiti suke jinya, tare da taimaka musu wajen bunƙasa aikin gona, wanda kuma hakan ke zuwa yayin da a wannan jiha al'amuran siyasa ke ƙara zafafa tsakanin jam'iyyar APC da NNPP, a daidai lokacin da ake dakon hukuncin kotun koli kan kujerar gwamnan jihar Kano, inda koda a wannan rana rundunar 'yan sandan jihar suka sabunta yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin jam'iyyun guda biyu. Ko da yake can kuma daga ɗakin taron ƙungiyar 'yan jaridu ta jiha mun jiyo wata ƙungiya da ke rajin yaƙi da satar ƙuri'un a yayin zaɓe ta gudanar da taron manema labarai domin nuna rashin goyon bayansu ga yadda wasu 'yan siyasa ke satar ƙuri'a, kamar yadda guda cikin 'yan ƙungiyar, Comrade Ibrahim Sa'idu Warawa, ke ƙarin haske ga manema labaran.
Kamar yadda aka sani, ana shari'o'i daban-daban a ƙasa al'amuran da ya shafi zaɓe. So muna son da Allah da Annabi, duk wanda shari'a ta biyo ta kansa ko ya samu nasara ko akasin haka, to tabbatar da cewa ya bi doka da oda wajen ɗaukaka ƙara, ba wai ya dinga wasu abubuwa marasa daɗi ba, ko irin su zanga-zanga ko cin zarafin wasu mutane ko wasu maganganu. Muna kira ga 'yan uwanmu matasa, musamman 'yan ƙungiyoyi da 'yan civil society irin da su dinga barin jami'an tsaro ko kuma ma'aikatan kotu suna aikinsu da alƙalai cikin girmama da mutuntaka. Kowa ya san a Najeriya yanzu, alhamdulillah, shugaban ƙasa Sa baki akan al'amuran da suka shafi shari'a. Wannan dalili ne yasa muke jajantawa al'umma bisa irin abubuwan da suka faru akan abubuwa da ake marasa daɗi. Mun san cewa duka al'ummar jihar Kano wato masu bin doka da oda ne, sai ba za ka rasa wasu 'yan tsirari ba wanda wasu 'yan siyasa suke amfani da su domin su gurɓata tunanin al'umma. To sai sa muke gaya wa iyaye da su ja hankalin 'ya'yansu, ko kai da muke wannan magana da kai aka ɗauke maka waya, ba inda zaka je sai wajen hukuma. To muna son kowa ya san cewa hukuma tana da muhimmanci, tana da daraja. A ba alƙali ya aikin sa, a ba lauya ya aikin sa, a ba ɗan sanda ya aikin sa, a ba jami'in tsaro na farin kaya ya aikin sa, a daina sa baki a cikin aikacin aikatan mutane. So amma ana ga alƙalai katsalan nan har ana gaya musu maganganu marasa daɗi, so wannan yana barazana ga al'amuran Najeriya da kuma harkokin tsaro.
Comrade Ibrahim Sa'idu kenan daga ƙungiyar yaƙi da satar ƙuri'u a wannan jiha. Duka dai daga ɗakin taron na sansanin 'yan jaridu ta wannan jiha akwai taron manema labarai da ita ma ƙungiyar nan ta 'yan balantiyar kishin demokuraɗiyya wadda ke ƙarƙashin jagorancin Alhaji Usman Alhaji, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, suka gudanar, inda suka bayyana matsayin ƙungiyar tasu ga manema labarai, kamar yadda Malam Ibrahim Ɗan Azumi Gwarzo, guda cikin 'yan ƙungiyar, ke ƙarin haske kan yadda ya ce abokan dabinsu na siyasa na yin zanga-zanga game da hukunce-hukuncen da kotunan zaɓe ke yi.
Kuna sane da cewa a hukuncin tribunal wadda ta yi a nan Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halastaccen wanda ya ci zaɓe. Kotun ɗaukaka ƙara ma ta jaddada wannan nasara ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Duk da haka, gwamnan da kotuna biyu suka kora ya sake garzayawa kotun koli. Cikin ruɗewa da ƙaguwa sun yi yunƙurin tada tarzoma da tashin hankali, har da kai ƙara ofisoshin jakadancin wasu ƙasashe da sauransu wajen neman ceto. Manufar haka shine tsorata kotu don samun yadda suke so da kuma haddin doka da adalci. Muna Allah wadai da takaicin wannan abun kunya da zai gurgunta demokuraɗiyyar mu. Ba mu san sanda tashin hankali ya zama makamin canza shari'a ba, kuma ba mu san lokacin da hukumomi suka fi tsarin mulki da kotuna ba. Mun fahimci tsarin ƙungiyar Kwankwasiya ta doka, wanda hakan ƙalubale ne ga demokuraɗiyya. Muna kira da ƙungiyoyi da su yaƙi wannan muguwar ta'ada ta masu sa giya don ceto demokuraɗiyyar mu daga sakin layi.
Malam Ibrahim Ɗan Azumi Gwarzo kenan daga ƙungiyar balantiyar 'yan kishin demokuraɗiyya. To gabanin mu waiwayi yadda ake ci gaba da nuna wa juna yatsa kan wannan batu, bari mu waiwayi ƙungiyar nan ta APC Aiki Tukuru da ke ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Mai Juli Sheka, wadda shi ma ya ɗauki aniyar ci gaba da ziyartar jagororin yankinsu na ƙaramar hukumar Kumbotso domin ganin yadda za su ɗinke barakar gida-gida da suke fuskanta a yankin. Inda a wannan gaba muka jiyo shi na bayani yayin da suka ziyarci tsohon shugaban yankin Honorable Sagira Abdulkadir Fanshekara.
Wannan tafiya ta APC Aiki Tukuru mun kirkiro ta ne saboda matsaloli da suke damun karamar hukumar Kumbotso. Ya za a yi mu magance su? Me yasa muke ganin ci gaba a wasu guraren, mu tamu kullun jiya yau? Tun daga lokacin da kuka yi mulki aka daina barin yan Kumbotso su zaɓi abin da suke so. Zaka ga a lokacin ku ne ake ɗauko ku, ɗan karamar hukuma suke son ku, suka zaɓe ku, suka zo kuka mulke su. Amma yanzu sai dai wasu su tafi can wasu guraren su je su nemo appointment din, a zo ko muna so ko ba ma so a ƙaƙabo mana su. To shi isa muka kirkiro wannan ƙungiya. Ya za a yi mu san mutuncin junanmu, ya za a yi kuma mu san junanmu, domin akwai kurakurai da yawa da suka faru a baya. Dan mun ja layin wannan kurakuran, damuwanmu ya za a yi a samu gyara a ƙaramar hukumar Kumbotso. To sai muka kirkiro cewa ya za a yi in ina Sheka in san dan APC wanda yake Fanshekara, in san dan APC wanda yake Mariri, wanda yake Ƙureƙen Sani. To sai muka kirkiro wannan tafiyar, sai muka ga cewar ya kamata mu sa mata suna Aiki Tukuru.
Rufe bakin Abdulaziz Mai Juli Shekan, shugaban ƙungiyar APC Aiki Tukuru, babu daɗewa sai tsohon shugaban ƙaramar hukumar tasu wanda suka ziyarta, Honorable Sagira Abdulkadir Fanshekaran, ya ɗora da waɗannan kalamai.
Ni na sane da irin aikace-aikace da kuma yunkuri da shugabanci da kuma membobi da kuma ita ƙungiyar ƙungurungun na irin ƙoƙarin da aka taso a kai kuma da ƙoƙarin da aka kafa ƙungiyar a kai. Mun yi census 1995, shi yasa Kumbotso a matsayin da take a yanzu da grant ɗin da take samu. Da ba don kishi ba, akwai shugabanni da yawa wanda suka ɗauki abin ba muhimmanci kuma suka jawo abin da yanzu ƙananan hukumomin su ba ma sa iya biyan albashi. So duk waɗannan su ne abin da mutane za su sa a gaba, shine zai haifar da ci gaba.
Saboda haka ina muku fatan alkhairi, ina kuma yi muku addu'a Allah isa ta dalilin wannan ƙungiya APC za ta kawo ƙarshen matsalolinta, ba ma a Kumbotso ba kawai, a duk faɗin Najeriya ba.
Kalaman na Honorable Sagira Abdulkadir Fanshekara sun zo ne a yayin da shi kuma Magaji Yalawa ya shigo yana bayyana wani abin ta'ajibi da ya ce ya ci karo da shi a yankinsu na Tarauni, biyo bayan wani yunkuri da ya ce Sanata Barau Jibril ya yi musu.
Na je unguwa ne, sai na biyo ta masallacin Murtala, sai na yi batan kai, in kai in kawo, in kai in kawo, sai na tambayi wani yaro, na ce kai nan ina ne? Sai ce ai masallacin Murtala ne. Ce to ya na ga kaman kana maka fitulu ko ina? Sai na ce da Allah to nuna mun hanyar yan kifi. Na je nan ma na sake batan kai, na gamu da wani yaro, na ce kai nan ina ne? Ya ce yan kifi. Na ce na gidan mai unguwa ce ga shi. Na ce wai yaushe aka sa wa'annan fitilun ne? Sai ce ai mutumin naka ne dan jam'iyya Barau Jibrin, shine yasa guda 50 a masallacin Murtala, kowane layi da yake Hausawa an kafa akalla biyar biyar ko goma goma. Yanzu idan kai ga Hausa da ka san kana maka, haka zaka ga fitila. Saboda haka muna godiya ga Barau da kuma mutumin da ya hassasa wannan da ya buka sanya, kuma mutane da suke gunaguni cewar Barau ya manta da mazaɓarsa ta Tarauni, to ya nuna cewar yana sane da ita. Dan da mun taɓa magana da Bukar Sanya, ya ce Barau yana sane da ƙaramar hukumar Tarauni, sai kun zo kun yi competition da ƙaramar hukumar Kabo, tunda da ƙaramar hukumar Kabo da Tarauni tasa ce. Saboda haka mutanen Hausa suna godiya Barau Jibrin, kuma suna godiya da Bukar Sanya da ya hassasa wannan, kuma ya ce yanzu wannan so mun taɓa ne, nan gaba za a yi ayyuka na raya ƙasa a ƙaramar hukumar Tarauni ta ɓangaren Barau.
Ko da dattijo Magaji Yalawa ke warwarar wannan abin ta'ajibi a yankin nasu, sai ga ita kuma Khadija Ibrahim Shu'aibu daga ƙaramar hukumar na jinjina wa wakilinsu na tarayya Honorable Muktar Umar Yarima, biyo bayan tallafin kuɗi da na kaji da ya raba musu.
Mun karɓi tallafi ta ɓangaren Muktar Yarima. Tallafin kaji muka karɓa da ₦20,000 da abincinsu da magungunansu. Daman ina kiwon jarin ɗan ƙalilan ne, amma yanzu gashi na samu ƙari a kai. Ina yi wa Allah godiya.
A keji kike da ko a ɗaki?
A ɗaki nake yi, na ɗan katange su. To yanzu kaga sai in je in ƙara zuba sun ƙara faɗin gurin. Daga nan sha Allahu gaba ɗaya ɗakin sai na cika shi da kaji. Muna yi masa fatan Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi. Allah ya ɗora shi akan maƙiyansa. Allah ya sa ya fi haka. Allah ya ji kan mahaifinsa, ya ja da ran mahaifiyarsa in tana raye.
To daga wannan bari mu waiwayi tankiyar da ke tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da na NNPP a daidai lokacin da suke tsimayin hukuncin kotun koli, inda a wannan gaba za mu fara da kalaman Abba Abubakar daga ƙungiyar Gawuna Iskamin da ke bayyana godiya ga jagororin tafiyar tasu bisa tiritirin da ya ce suna yi na ganin haƙansu ya cimma ruwa.
Zan gode wa DJ namu Alhaji Awwal Salisu Kadawa ga wani iskomin inda yake ƙoƙari wajen ɗabbaka tafiyar mai girma gwamna. Akwai Khadija Abdullahi yar gaske kuma leader, ita ma tana ƙoƙari, Allah saka mata da alkhairi. Sannan akwai Yusuf leader namu Abdullahi Sardauna Kumbotso, yana faɗi tashi akan tafiyar nan, muna godiya sosai. Sannan abin da na ƙara akai shine mutane suna ta sambatu, suna ta kaza kaza, to magana ta riga ta ƙare, ga wani ya riga ya zo da ƙarfin ikon Allah.
Amma duk gaggawar ungozoma ai ta jira a haife, tunda magana ake yi a gaban kuliya ake ana jiran menene zai wanzu.
Tun da aka ce an samu nasara a kotun tribunal, an samu a appeal court, wannan mata mu ce insha Allah. Dama mun jima muna addu'a, kuma dama Allah ya dubi kukan mu irin cin kashin da aka yi mutanen jihar Kano, aka rushe musu kasuwanni, aka rushe musu gidaje, to Allah ya ka sauƙi, addu'a ta riga ta amsu. Allah ya kama da mai girma gwamna ga wanda zai zo ya gyara komai da komai insha Allah.
Muna idan kuma abin da kuke tunani ya samu bamban akan hukuncin na gaba fa?
Ai tun da ka samu nasara sau ɗaya ka gaya wa Allah, ka samu sau biyu ka gaya wa Allah, wannan ma mun gaya wa Allah, kuma muna da tabbaci insha Allah ga wani ya riga ya zo.
Sai da rufe bakin Abba Abubakar ɗin babu daɗewa, sai gashi kuma babban mataimaki na musamman ga gwamna kan ilimin makiyaya Sani Yalo Gurjiya Bunkure na cewa zalunci dai baya ɗorewa, a don haka yake jan hankalin magoya bayan gwamnatin tasu da su ƙara da addu'a.
Duk wani ɗan jam'iyyar NNPP na jihar Kano a jajirce a ci gaba da addu'a. Allah baya bacci, Allah baya zalunci, Allah baya barin zalunci, kuma Allah baya sabon aiki. Allah mun miƙa lamarin mu a gare ka. Mun fito, mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsaya takara, al'ummar jihar Kano sun fito sun zaɓe shi. Saɓanin 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, manyan su da yaran su tun kafin mu shiga zaɓe sun yarda cewar ba za su ci zaɓe ba, amma sun yarda za a kwatan musu zaɓe. Abin da kuka kasa ganewa, mulkin soja ne ake ƙwace. Allah ka ƙara Tabbatar da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf nasararsa. Alƙalai, mu ne muku kyakkyawan zaton cewar in Allah ya yarda za ku tsaya ku yi adalci, ku tabbatar da cewar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ci zaɓe a jihar Kano. Ina wa AA Zaura tuni, domin na ji har yanzu abubuwan ka na alkhairi bai tsaya ba. Ka tuna cewar lokacin da kake kamfen akwai makaranta da ka zo ka siya a Falungo, mun zauna da ni da kai da Yahaya da Magarin Ali, kace ka tura wa dan kwangila kuɗi. To har yau tun da aka zo aka haka fandishan, dan kwangila bai dawo ba. Shugaban Arewa Media Abdulmajid Dan Bilki Komanda, na ji ka zo ka jajanta a sakataren gwamnati, ba haka ya kamata kai ba, domin Malam Bahaushe ya ce sai baki ya ci ido yake jin kunya. TETFund ya taimaki rayuwarka, kamata iya ce Dan Bilki Komanda ya hau jirgi ya je ya dubo shi, domin ya taimake shi tsakaninsa da Allah.
Yayin da SA Sani Yalo Gurjiya Bunkure ke wannan kira, sai gashi kuma Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi ga Sanata Barau Jibril, ya shigo yana nusar da gwamnatin cewa wai tunar rigarta ce ta taɗe ta har aka kawo ga wannan matsayi.
Shi sa kullum muke cewa mutane su zama masu yafiya, kar ka zama tamkar maciji wanda da an taba ka sai ka kawo sara. Wannan dalilin shi ya jefa wannan gwamnatin cikin halin da take ciki a yanzu. Gwamnati ce ta zo da fushi da san sai ta yi ramuwar gayya. To garin ramuwar gayya kuma sai ta zo ta taba masoyanta, ta taba makiyanta, har ta taba waliyan Allah wanda suka ringa zabga mata addu'a. Yau suka tsinci kansu a halin da suka tsinci kansu. Da aka babu abin da zamu ce da Allah da wannan dalili yayi silar zuwan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda mutanen Kano za su ga karamci, za su ga kyautatawa, za su ga yadda ake kankan da kai a kula mutane, domin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kamar yadda ya sha faɗa, yana da gogewa ta gwamnoni guda uku. Ya san yadda zai ɗora akan alherin kowa, ya san inda zai kauce wa kuskuren kowa. Don haka wannan ya zame wa dukkanin 'yan siyasa izina. Kawai saboda siyasa ka ce sai ka karyewa na, to garin karye karyen sai ka zo ka karye kanka baka sani ba. Kamar yadda yanzu gwamnatin nan, wanda na tabbata mahankalta sun koma gefe suna gaya kansu cewa su suka haifar wa kansu wannan matsalar da kansu. Da haka muna taya mutanen Kano murna tunda Allah ya kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bisa jajircewar 'yan rediyo da suka tsaya tsayin daka da kuma 'yan social media da jagorori da suke jagoranta harkar media, har Allah ya sa muka kai mutanen nan ƙasa.
Kalaman na Honorable Adamu Abdullahi Karkasara sun zo ne a yayin da shi kuma Badamasi Ɗorayi daga jam'iyyar tasu ke cewa ba fa gudu ba ja da baya wajen ganin haƙan mabiya jam'iyyar tasu ta APC bai cimma ruwa ba kan wannan turka-turka.
Yanda wa'annan 'yan igiyar zato, musamman tsohon SA da ka turo ana taɓa mai girma Alhaji Sani Garka Dan Batta, billahi azimu da mu za ku ringa haɗuwa a siyasance. Mun ce Allah Sani ka ƙara shiga wannan abun da kai da Garba ko da Gidado, da yardar Allah da ikon Allah, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna babu shi babu jihar Kano. Muna nan akan bakanmu, kuma ku fito ku ci gaba da gwagwarmaya, dan yau al'ummar jihar Kano san barka suke da mu, saboda mu mun fito mun faɗi gaskiya, mun ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai ci zaɓe ba a jihar Kano, Abba Kabir Yusuf ne ci zaɓe. Ku je ku ci daɗi lafiya. In gwamnatin ta samu, da yardar Allah, duk wanda yake wannan tsarin namu ba za su taɓa bin ku ba.
Ka fara karaya kenan gwamnatin za ta samu.
A'a, ina tabbatar maka da cewa ko ta zo ko ka ta zo, mun ce aje a ci daɗi lafiya. A ƙaramar hukumar birni ga matashi Abba Latas Tukunta, shine wanda muka sa a gaba a ɗan takarar ciyaman da izinin Allah, saboda yayi empowerment ɗin POS na masu sai da aura, yayi empowerment iri-iri, kuma muna jan hankali da babban murya kada wani bayan Abba Kabir Yusuf ya wuce ya ɗauko kayansa ya zo ya ce zai takara a ƙaramar hukumar birni, saboda ban buga kuna tallafa al'umma ba. Wannan matashin yaron shine ɗan takara.
Kai da ba ɗan jam'iyyar ba, ka san su waye waɗanda suke hidima?
Mu 'yan kwamitin sa kai ne da idanu, kowace jam'iyya ma muna da ruwa da tsaki.
To amma ba da masu ɗorayin na ficewa, sai gashi kuma takwaransa Halliru Man Sharaɗa na kira ga gwamnan da ya sauya wa gyambo kafa kan jagoran tallata manufofin gwamnatin tasa.
Yau 'yan midiya a jihar Kano sun rasa gaba sun rasa baya, saboda an saka musu shugabancin da kwata-kwata ma bai san aikinsa ba, domin wannan kwamishinan yaɗa labaran, muna tabbatarwa da gwamnan jihar Kano, in dai ba cire shi ba, wallahi abubuwan nan ba za su tafi daidai ba, saboda rashin tsari a harkar ma'aikatar yaɗa labarai. An sha wahala shekara 8, amma yanzu banda ma Allah ya taimaki 'yan rediyo, wannan Jamilu Dan Battan ya kawo wani abu ya ba su, ina tabbatar maka 'yan rediyon Kwankwasiyan ma da suna cikin kila wakala, domin shi in dan ta wannan kwamishinan ne babu ruwansa.
So ka ji sun koka da suke cikin jam'iyyar, kai da ma ba dan jam'iyyar ba.
Shi isa kaga mun sa garkamu wandan ƙarfe, domin lokaci yayi da Abba Kabiru Yusuf ya ɗau alkawari zai ba wa kwamishinoni wata shida shida, duk wanda bai yi abin alheri ba a canja shi a kawo wanda za su taimaki mutane. Yanzu idan ka ɗauki irin baraɓaɓiyar zance da Musa Iliyasu Kwankwaso yake yi, ka ce wai gwamnati wai ta cire naira miliyan 500 biyar so 10 biliyan 5. To a dokar cire kuɗi ma a gwamnatance naira miliyan 10 ne da waɗansu 'yan canji aka ba wa gwamna dama ya riƙa cirewa. Kuma in Irin wannan barababiyar zancen ce fa ta sa ka ce 44 local government an raba kayan palliative, ya kamata a ce kowace local government ta samu tirela dubu dubu. To wallahi ko tirela yashi ce biliyan 2 ba za ta iya siyan wannan abun ba.
Amma Halliru Man Sharaɗan na bayyana hakan a daidai lokacin da muka karɓi bakuncin Sani Idris ɗan Kunkuru, wanda ke shaida irin rawar ganin da ya ce wani jigo a yankin su na Ungwaggo na takawa wajen ganin nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wannan shari'a da suke fafatawa.
Alhaji Inuwa Rimmawa mai lakabi ɗan zaki, amanar Dr. Abubakar Almunisa, amanar Dr. Ɗanlami Hayo na Dr. Hafsa, amanar Dr. Baffa Ba Gundi, amanar mai girma Honorable Badar Umar Aminin Gwamna, amanar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, amanar Dr. Murtala Sauran Garo, yaƙi sai da komanda. Wannan yanke-yanke da kai na hannu ka yanka raguna kasa ake ta addu'a akan Allah ya ba mu nasara. To da ikon Allah, Alhaji Inuwa ɗan zaki, kana da babban rabo da kazarar Gawuna ya tabbata gwamna da yiwu ka samu rai masa insha Allah.
Wato ya cilla ne dama dan ya tafi kenan.
Alhaji Ino ɗan zaki ya ce mu gaya Baba Ganduje ka ci gaba da baccin nan, domin dukkanin wani bindin bindin ɗan fatalwa ba zai hana aljani ya tashi daga bacci ba. Baba Gandu ya ci gaba da bacci, mu muna nan muna yi ma aiki. Wannan yan gwala waje kun tafi, ka sallami yaranka. Wayannan gungun lauyoyi da suka ce za su je su kare ka, gaya musu duk wanda za ka Abuja ba kuɗin mota ba kuɗin tikin jirgi, za ka gani idan daga sai suke. Saboda mun ji Musa ma ya ce ana ta kwashe kwashe can, ana ɗauke ɗauke can. Duk wanda muka samu da badakala shi da yan kasuwa ne. Da zarar Gawuna ya zo, gwamnati ta musulunta da ikon Allah, ba bi ta da kulli. Duk wanda aka firgita su ma ga hinan Allah yana razana su. Ku ci gaba da addu'a, Allah ya sa kujerar majalisar jiha, kujerar majalisar tarayya gaba ɗaya kotu ta awon gaba da su.
Sai dai watakila Sani Idris ɗan Kunkurin bai yi hadani da yadda Habibu Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya ke cewa duk fa Najeriya babu ya gwamna Abba Kabir Yusuf bane ya sanya yake waɗancan kalamai.
Ya ba da umarni duk wani ɗalibi ma'abocin ilimi wanda yake a makarantu na jihar Kano, manyan makarantu da kuma na wajen jihar Kano irin su Enugu, Zamfara, Sokoto, Filato, za a bi su makarantunsu ana musu screening, zai ba su tallafi saboda yanayi na rayuwa da ake ciki don su ƙara inganta ilimi a jihar Kano domin a yi alfahari da su.
To amma baka jin ana maganar ma tuni ma wai asusun gwamnatin ma a rufe yake gam?
To ai idan kana jin abin da ba ma ya cikin hankali, wannan kenan, domin na san ba zai yi ba.
To kalubalen da ake kallon cewar kuna ciki na wannan shari'a fa?
Allah da ya kawo injiniya Abba Kabir Yusuf shi zai riƙe masa kujerarsa da ikon Allah ya shekara 8. Abbas, abu na biyu, mai girma gwamna da yake gwamna ne mai jin kai, kowai sai Ammar ya samu labari akwai wani jami'in gwamnatinsa kayan abincin da za a je a rabawa talakawa wanda ba shi da cinyewa shi na gobe, aka samu ana canja musu buhun gwamnati, ana saka abun da za a je a fidda shi a siyar. Ya kira kwamishina of police ya bada umarni a arrestin din duk wanda aka samu da hannu a cikin wannan kaya da ake nema a cinyewa talakan jihar Kano. In ban da irin injiniya Abba Kabir Yusuf, wani gwamna kaga ina irin wannan? Kuma dole in godiya da Alhaji Ibrahim Garo Shonukan bangon Kano ta Arewa har yanzu akan harkar Kwankwasiya ba rawa.
Amma Habibu Indabawan na ficewa sai gashi kuma ambasada Mansur Haruna ɗan da gwana cewa wai alhaki kwikwiyo ne da ke ɗawainiya da gwamnatin Kwankwasiyar.
Akwai wani bawan Allah a nan Ciranci, nama yake sayawa. Kowa ya san bawan Allah nan da yadda ya haɗa kuɗin sa ya samu shago da ya kama a Ciranci. Da aka zo aka rushe gurin nan, har yanzu mutum ne yana kwance bai da lafiya. Ya iyalan wayannan bayan Allah da haƙƙin wannan bayan Allah zai ƙyale ƴan Kwankwasiya? To iri irin wannan abubuwan da mu da muke ƴan kasuwa aka rushe mana guri, Allah ba zai bari ba. Addu'an nan ita ta janyo musu wannan abun. Allah ya nuna wannan zaluncin da suka yi na ƙuri'u da aka sata, ga kotu ta tabbatar da cewa an saci ƙuri'u. Yau mun wayi gari jam'iyya ta NNPP ta tabbatar da korar Kwankwaso kamar yadda muka ji, ta tabbatar da cewa Abba Gida Gida bai hau kan ka'ida ba ita ma jam'iyyar. Kaga abin da kuke cewa Bola Tinubu ya sa baki, kaga ta tabbatar ƙarya ke da irin maganganun da kuke gaya wa alƙalai, yadda kuka ga dama kuke faɗa musu magana. Mu abin da muke cewa ne ka zama mai tarbiyya, ka zama duk abin da zaka faɗa a bakin ka ya zama gaskiya ne. Tsarin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kenan, tsarin jam'iyyar APC da zai kasance. Ba abin da ba ku gaya wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, kun ce yayi tauhidi, tauhidin sa na ƙarya ne. Gashi Allah ya tabbatar da tauhidin sa na gaskiya ne. Allah ya bawa, Allah ya ban masa. Kwankwaso da Kwankwasiya duk abin da za su yi sai sun yi abin da za su ƙasar mutanen mu. To wannan ya zama muku izina zuwa gaba.
Ambasada Mansur Haruna ɗan Dagon na bayyana wannan ƙarfin gwiwa a yayin da shi kuma Alhaji Sani Garka ɗan Batta ke cewa ai idan baka san gari ba to wai kamata ya ka saurari daka, domin a cewar sa wai ga abin da ake ciki game da shari'ar da ake fafatawa a kotun kolin.
Ta leƙo ta koma. Yanzu gashi an je kotun koli. Lauyoyi sal sun yi bincike lokal gamman 44, mazaɓu 484. An bincika kowane baturen zaɓe na kowace lokal gamman. Ba a ga wannan ƙuri'a 166,000 ina suka makale. Sun samu ƙuri'a 1,886, ita ce ba su tab babu sa hannu, kuma ita ma ba ta jam'iyya ɗaya ba ce ba, ta jam'iyyar ne gaba ɗaya. To mun ga yanzu a yi dandan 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 a ka ji abin da ya sa muka faɗi. Mai girma Kawu Sumaila da jama'arsa muka kore shi, Kabir Alasaririn da jama'arsa muka kore shi, Tijjani Abdulkadir Jobe da jama'arsa muka kore shi, Abdulmumin Jibrin Kofa da jama'arsa muka kore shi, mai girma Malam Ibrahim Shekarau da jama'arsa muka kore shi, wanda Barau ma har mun so mu kore shi ba dan shugaban jam'iyya ba da ya ce da Ganduje shiga hankalinka, in ba Barau ba za a ci Kano ba. To wallahi ba dan Barau din ba, Santoriya ta Arewa ba za mu ci ba. Ya kamata zaɓadanni na Tarauni mu niyyar ɗaukar azumi, kuma duk wanda muka kora mu je mu dawo da shi.
Ko da Alhaji Sani Garka Ɗan Batta ke cewa ba gudu ba ja da baya kan wannan aniya tasu ta ganin kai ƙeyar jam'iyyar tasu ta APC ƙasa. Sai gashi kuma SA Aminu Gurgu mai fulo na cewa ai ko da mata tabbata to Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗaura ɗamarar ganin takaicin siyasar da bai taɓa ganin irinsa ba a baya.
Idan ka ɗauki mutum biyu a cikin wa'anda ake maganganu kamar Kore da Gida da Hamid, wannan walki ne daidai wando da aruwa. Amma in ka ɗauki ƙananan kamar daga Haruna Mai Shadda, Magaji Gausu, Garka Ɗan Batta, Usman Maloniya, wacece wacece Mandawari, abin da duk aruwa ya muku bai kai wanda ya wa Malam Ibrahim Shekarau ba. A gidan gwamnatin Likimoniya aka ce ko ka bi Shekaru ko ka bi mu. Duk da a dattaurani a siyasance ba wanda ya kai aruwa baƙin jini, domin shi ya samu ƙuri'a ɗaya tak, ƙuri'a ɗayan matasa ce. Malam Ibrahim Shekarau ya masa riga ta mutunci, amma ya ɗauki ƙasa ya watsa wa Malam Ibrahim Shekarau a idanu.
Amma wannan misali wani sabon al'amari ne ku taho a siyasa idan buƙata ta ci karo da buƙata a raba layi.
Wallahi wannan ba sabon abu ne a wannan shigifar. A dai cikin su Mansur Soja ya ce kada Allah ya biya Malam Ibrahim Shekarau bukatarsa, wa iyazu billahi. Sannan a nan nake jan hankalin gwamnatin Likimoniya, wallahi duk abin da ake gani na butulci tsakaninsa da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai kai ɗaya cikin kashi 1000 ba tsakaninsa da mota ba fasinja. Kafin ma a kafa gwamnati suke jawo ƙananan layi. A duk ran da suka gama sifa da tashin hankali sai su ce suna Malam Ibrahim Shekarau ne. Ran da suka tayi masa tsirara su to da tayi.
Rufe bakin Alhaji Aminu Gurgu mai filan babu daɗewa sai gashi kuma Honorable Ahmad S. Aruwa, kakakin jam'iyyar APC na jiha, na shaida matsayar jam'iyyar tasu ta wannan jiha game da raɗe-raɗin da ake yi na tafiya hutun da gwamna ke shirin yi.
Gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shi Abba Kabir Yusuf, mun ji cewa ya je majalisa yana neman a sahale masa cewa zai tafi hutu. Mu jam'iyyar APC ba mu yadda ba, domin a sanin mu an ce sakataren gwamnatin jihar Kano ya samu matsala wadda ita jam'iyyar APC matsayinsa na musulmi za ta yi addu'a Allah ya bashi lafiya. Muna so mu san dalilin da shi Abba Kabir Yusuf zai ce zai tafi hutu, bai cika shekara guda a gwamnatin jihar Kano ba, kuma tsaka da wahalhalu da rigingimu da rusau, musamman ga kotu ta yanke hukuncin cewa amma rufe account na jihar Kano kuma a biya su wannan diya na biliyan 30. Muna kira ga majalisar jiha, babu wani dalili da za ta ce za ta bar Abba Kabir Yusuf wai ya tafi hutu na tsawon watanni. In har kotun koli ta yanke masa hukunci, ko a ina yake akwai Interpol police, dole ne sai ya zo ya ansa tambayoyin da gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna zai yi akan abubuwa da irin kuɗaɗen da aka fitar.
Duka duka da waɗannan kalamai na Honorable Ahmad S. Aruwa ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Sauran Ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan na sada mu da alkhairi.